Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Muna gaishe da manya-manyan malamai da shehunnai da suke cikin waɗannan gidaje masu albarka. Insha Allahu, wannan sirri da muka zo muku da shi, insha Allahu sirri ne mujarrabi. Wannan sirri ba wani sirri ba ne, insha Allahu sirri ne na samun zinari, sirri ne na samun baranda da tantalaye da berus da dukkanin wani abubuwa na ma'adanai na ƙasa. Wato shi wannan sirri sirri ne na hadimi kan da yasu. Kuma in ba a manta ba, mun kawo zobe wanda ya zama na hadimi, wanda yake kawo gwalagwalai da zinare, yake kuma nuna inda suke. To wannan sirri da za mu faɗa sirri ne na ganin gwal ko na ganin zinare a inda aka binne ko inda aka ajiye ko kuma inda yake, ko a'a wanda yake harkar haƙar ma'adanai yake so ya dinga gano ina gwal yake ko ina diamond yake ko ina lu'ulu'u yake ko ina azurfa yake ko ina zinariya take. To insha Allah wannan sirri da za mu faɗa shine sirri na ganin gwal, na ganin zinare a rami ko a gida ko a gari ko a ƙasa ko a mafarki ko a farke. To da farko insha Allah idan mutum zai aiwatar da wannan sirri, insha Allahu ana samo balma, za a samo garahunu, za a samu turare na 'yar sarki, za a samu turare na 'yar Misira, za a samo zuhurin, za a samu Binta Sudan kamfani ɗan duwala insha Allahu. To idan aka samu waɗannan abubuwa, za a zo a samu ruwa kamar jarka, babbar jarka guda ɗaya za a zuba waɗannan mahaɗai. Za a zo a samo sassaƙen ararraɓi, za a samu furen gasaya, za a samu wata ciyawa da ake ce ma barmatabo, wacce idan ka same ta in ka gurza ta a ƙasa. Yawwa, insha Allah idan aka samu waɗannan ciyayi, aiki ne wanda in ka yi shi, in kai za ka yi, to in kuma bayarwa za ka yi, za ka jiƙa waɗannan ciyayi. Idan ka jiƙa wannan ciyayi, to ruwan da shi dama za ka samu allo 11, za ka rubuta wa zayyana halin naziri, wa zayyana halin naziri. Za ka rubuta ta ƙafa 1111. Bayan ka gama, sai ka wanke wannan rubutu, ka kawo waɗannan mahaɗai ka zuba. To insha Allahu kullum za ka ɗiba ka yi wanka ka wanke fuska da shi. In kuma da gurin da aka san ana tunani da gwal ko da zinare, za a ebi wannan rubutu a je ana yayyafawa, ana karanta wannan huɗuba na wazayyana halin nazirin. Za a zo a ja waɗannan sunaye. Wanda yake so kuma gurin ya ɓirma ko ya dinga hayaƙi, duk inda aka aje wani gwal ko wani zinare ko wani azurfa ko wani diamond ko wata ajiya dai, zai dinga jan waɗannan sunaye: ya sahaya, ya damsaya, ya narjushu, ya abrushu, ya hadrushu, bi haƙƙi haddi ma fi alaikum wa bi haƙƙi shagta da ya ilu, shakta da ya ilu, Allahumma bi haƙƙi qul Allahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Ya Allahu ya fatahu ya razaqu aftahali. In zinare yake nema sai ya faɗi zinaren, in gwal yake nema sai ya faɗi gwal ɗin, in azurfa yake nema sai ya faɗa, in zina ko ma dai me kake nema, bi haƙƙi faliqul lisbai alwahan alwahan al'ajala al'ajala as-sa'atu. Kana karanta su ɗaya zaka yi wannan huɗubar, sai ka gama yayyafa wa gurin. To insha Allah idan ka ba da minti 10 ko minti 3 ka je ka zauna inuwa, insha Allah in dai da gwal ko da zinare a inda ka yayyafa, to insha Allah zai faɗa, zai buɗe, zai ruguje. Insha Allah za a ciro shi, za a ga gurin ya faɗa yayi kamar rijiya. Idan kuma haka ake aka yayyafa aka karanta wannan abu a bakin rami ko bakin guri, insha Allah ko da da zinare a can ƙasan ƙasa, Allah zai turo shi sama in Allah da a gan shi a cira ko kuma a tsitsinta ko kuma a wannan insha Allah. Wannan haka ake hanyar neman zinare ko neman gwal ko neman azurfa ko neman tagulla ko neman ukiya ko ma dai me ake nema a ƙasa, insha Allah haka ake yi.
Akwai kuma hanyoyi na kwalli, akwai kuma hanyoyin da su ba haka ake yi ba, akwai kuma hanyoyi na haɗin kufar, akwai kuma hanyoyi na sariƙul zahab, wanda ya zama wanda yake ɗauko shi ya kawo gida, da alhamdulillahi mun yi magana a kan shi da kuma yadda ake mallakarsa da kuma yadda ake ma zoben shi, yadda za a dinga mu'amala da shi akan irin wannan ayyuka da ya shafi ma'adanai. Don neman ƙarin bayani za a kira a 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria, ko a kira a 08034312138. Allah ya taimake mu ya ba mu nasara.